بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد قائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يومنا Litinin 1 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa 11 ga watan March shekara ta 2024. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah da ya sake nuna mana wannan rana domin ci gaba da karatun Alƙur'ani da tafsirinsa a cikin wannan jami'i mai albarka. Kafin mu ci gaba, akwai wani bawan Allah da ya aiko da tambaya tun jiya ba a samu an karanta ba. Yana tambaya ne akan me yasa ga salatul Ibrahimiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, amma kuma kullum sai mu ringa cewa ai Fatiha da salatul Fati. Ya kamata a ce mu ringa cewa ai Fatiha da salatul Ibrahimiyya. Sannan kuma me yasa waɗansu suke fifita salatul Fati akan sauran salatai? Wannan shine tambayar. To abinda nake gani ya kamata mai wannan tambayar ya sani, shi salati na manzon Allah gabaki ɗayansu duka ɗaya ne. In dai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, to ka gama salati. Da abin da zai biyo baya na yabo ko girmamawa ko neman ƙarin maimaitawa, to wannan wani abu ne na falala wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar. Zaka ga idan kana karanta Dalailul Khairat ana Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adadal qadari wal madari wan nabati min yawmi khalaqatid dunya ila yawmil qiyamati fi kulli yawmin alf marrat. Allah kai salati ga manzon Allah adadin ɗigon ruwan sama da adadin tsakon kwani da kuma adadin dukkan wani abu da ya ɗigo daga sama min yawmi khalaqatid dunya, tun daga ran da ka halicci duniya ila yawmil qiyamati. Wannan ya faru ne sakamakon salati a isa, wato tasbihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya da matarsa tana yi. Idan ba manta ba, ina jin Nana Juwairiya ne. Tunda ta sallah asuba tana ta tasbihi, tana kirgawa da tsakuwa. Tasbihi ta ɗauka ta ƙirga da tsakuwa don ta san adadin da ta yi, kamar matsayin carbi kenan. Da manzala ya zo ya ga tana yi, farko dai bai hana ta yin amfani da wannan tsakuwar ba, tunda lissafi ne kawai. Don haka kaga kenan aiki da carbi a nan an samu hujja ta yin aiki da carbi. Domin akwai wanda suke cewa don me za a yi aiki da carbi bayan Annabi da ɗan yatsu ya yi? Haka ne, yi da ɗan yatsu abu ne mai kyau tunda manzo Allah da shi ya yi. Amma idan za ka yi adadi mai yawa kamar 1000 ko sama da haka, to kai ma ka san da ɗan yatsu idan ka ce za ka yi, za ka dinga mantawa. Shi sa sai na Abi Hurairah, Allah ƙara masa yadda, shi carbi yake da shi, ya yi ƙulli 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 guda 2000. Kullum baya kwanciya da daddare sai ya zagaye wannan ƙullin sau biyu yana tasbihi ga Allah. Don haka ashe yin tasbihi, amfani da carbi abu ne wanda yake mai kyau, tunda manzo Allah sallama bai hana ta ba da ya tarar tana amfani da tsakuwa. Mahallin shahid shine sai manzo Allah sallama ya ce mata, wato wannan tasbihin da kike tun daga sallah asuba har zuwa bullowar rana, da zan gaya miki wani tasbihi in kika yi, to adadin da zaki samu da ladan da zaki samu yafi wannan zaman da kika yi. Sai kawo mata subhanallahi, subhanallahi Wa adada khalqihi, subhanallahi mil al-mizani wa muntaha al-ilmi wa balaga rida wa zinatal arshi. Sarki ya tabbata ga Allah cikin ma'auni, mizan, ma'auni na auna ayyukan bayi, da Allah yake cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. To wannan ma'aunin, to subhanallahi cikin shi, wa ya san adadin sa? Sai Allah. Wa manta al-ilmi wa balaga rida wa zinatal arshi. Duka wannan wasu abubuwa ne da annabi ya dunkule, shine malamai suke cewa ɗayyu. To sai malamai suka ga to tunda annabi ya ce zaka iya cewa subhanallahi mil al-mizani, sarki ya tabbata ga Allah cikin ma'auni, to ashe zaka iya cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin mil al-mizani, Allah kai salati kai taslimi ga manzon Allah adadin cikin ma'auni, wa muntal ilmi, da sauran duk abin da kaga dama. Daga nan malamai sai suka bazama, kowa yana yin salati gwargwadon abin da zai iya. Shi yasa za mu ga idan muka duba salati, za mu ga Sayyidina Aliyu shi yayi salatin nan Allahumma dahiyal madahuwati wa bari al masamukati. Zamu ga sayyidina Abubakar akwai salatin da ya kirkira wa manzon Allah. Za ga sahabbai da yawa, da lokaci da mun ɗauko salatan daban-daban wanda suka yi, duk kuma sun san da salatin Ibrahimi, amma suka yi wannan. Me yasa? Saboda su sahabbai wayayyu ne, suna gane magana annabi. Ba irin mutanenmu ba ne wanda wani idan annabi ya faɗi kaza, to shikenan duk wani abu da zai zo baya iya fahimtar me manzon Allah yake nufi. Shi yasa daga cikin malaman hadisi zaka ga ba kowane hadisi suke ɗauka ba. Idan suka ɗauko hadisi sai ga ya saba da ayar Qur'ani, ko ya saba da al'ada da ladabi, ko ya saba da mutunci da muru'a, wannan hadisin suna jingine shi gefe ɗaya. Shi yasa irin salatan da ake cewa iyayen annabi suna wuta, da ka kalle su kai ka san cewa wannan salatan akwai ƙura a kansu. Allah ya kiyaye. Na haka salatul Ibrahimiyya salati da manzon Allah sallama ya koyar a matsayin samfur. Ya ce Allah kai salati da taslimi ga manzon Allah kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. Da haka kuma har yanzu muna yin shi, da yawa muka yi tahiyyar sallah ma shi muke yi. Amma salatul fatihi shi kuma yana da wata daraja mai girma, saboda na farko ka jinjina wa manzon Allah, ka girmama shi, ka kambama shi, ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ka gama da salati a nan. To sai ka kawo manzon Allah wasu darajoji da martabobi da Allah ne ya bashi, ka ce al-fatihi lima ughliqa, shine mabudi ga abin da aka kulle. Kafin zo manzon Allah an kulle manzanci, babu wani manzo tun daga Annabi Isa an kulle. Da annabi zo sai ya buɗe, sai zama alfatihu ne shi manzon Allah. Sannan annabi alaihi salatu wasalam aljanna a kulle take, dalilin manzon Allah za a buɗe shi, sa ake ce mashi mai fitahul jannati. Sannan aka ce wal khatim lima sabaqa, sannan shine cikamakin abin da ya rigaya annabta da manzanci da sauransu. Da annabi ya zo sai ya cika, daga shi an kulle, ba wani wanda zai zo ya ce shi manzo ne. Duk wanda ya zo ya ce mashi shi manzo ne, ya ce muku shi manzo ne, to ƙarya yake yi. Annabi ya faɗa la nubuwata ba'adi ila al-mubashirati, ba annabta bayana amma akwai bisharori. Bisharorin kuma za su iya zuwa ko a mafarki ka ga wani abu na alkhairi wanda yake nuni akan wani abu da za ka yi ko za ka aikata, wannan bishara ce. Akwai wanda ma za su ga manzon Allah ya ba su wani abu na alkhairi ya ce gashi nan ku yi, kuma su yi. Kamar yadda muka faɗa jiya, Imam Tirmidhi shi mafarki da Allah ma tabaraka wa ta'ala ya koya mishi ma yadda ake tawassuli da manzon Allah. To wannan shine mubashirat da sauran abubuwa da yawa da malamai suka faɗaɗa bayani akan ma'anar mubashirat. Saboda haka sai ya ce nasirul haqqi bil haqqi, kaga yana ƙara jinjina wa manzon Allah ne. Shi manzon Allah mai taimakon gaskiya ne da gaskiya, ko mai taimakon addinin Allah da Allah. Domin alhaqu sunan Allah ne, alhaqu sunan manzon Allah ne, alhaqu sunan alqur'ani ne, alhaqu sunan addinin musulunci ne. Zalika bi anna Allah huwa alhaqu, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. An gane ko? To sai ce manzala nasirul haqqi bil haqqi, yana taimakon addinin Allah, yana taimakon gaskiya da gaskiya. Wal hadi ila siratal mustaqim, sannan mai shiryawa ne zuwa tafarkin Allah madaidaici. Yanzu a cikin nan akwai kuskure a ciki? Ai da mutum mai hankali ne ya san an wa manzon Allah kirari. Sai aka ce wa ala alihi, annabi ya ce in za ku yi min salati kada ku yi min yankakken salati. Me yankakken salati? Shine salatin da ba a sa alayen manzon Allah ba. Su ko alu da sahabu abubuwa ne wanda in ka ga dama za ka iya cewa abu ɗaya ne. In ka cewa ala alihi zai iya ɗaukar iyalan gidan manzon Allah sharifai. In ka cewa ala alihi zai iya ɗaukar iyalan gidan manzon Allah da sahabbai gaba ɗaya.
In ka ce wa ala alihi, zai iya ɗaukar iyalan, zai iya ɗaukar manzon Allah da iyalansa da sahabbansa da mu gaba ɗaya mun shiga. Malamai suka kafa hujja kadabi ali fir'auna wallazina min qablihim. Ai da Allah ce ali fir'auna ba 'ya'yansa ake nufi ba, a jama'arsa gaba ɗaya. Da haka in ka ce alu, duk mutanen manzon Allah sun shiga, illa ya ka alayen suna da hawan daraja daraja, wayansu sun fi wasu. Idan aka ce alayen manzon Allah mafiya daraja mafiya girma shine ahlu kisa'i, wayanda manzon Allah sallama ya lulluɓa musu bargo ko sai da Fatimatu Zahra, Alhassan da Hussein da Sayyidina Ali. To duk duniya in aka ce ahlu bait Rasulullahi ba sama da wayannan. Daga nan kuma sai sauran ala Aliyu, ala Aqilu, ala Ja'far da sai su shigo. Daga nan kuma sai sahabbai za su iya shigowa cikin alu. Daga nan kuma sai al'umma manzo Allah gaba ɗaya sai su shigo. Da haka kun ga salatul fati kenan. Saboda haka idan mutum ba wani abu ne a ransa na nifaƙa ba ko wani abu wanda yake na rashin tunani, to ba wani abu na aibi a cikin salatul fati. Sannan abu na biyu, ba ana cewa salatul fatihi ta fi salatul Ibrahimiyya ba ne. Amma aka zo salatin sai aka ce Allah kai salatin wa ala ali, sai aka ce haƙƙa ƙadarihi, gwargwadon darajar manzo Allah, kai ta yin salatin gwargwadon darajarsa. Dan Allah wa ya san darajar manzo Allah? To sakan aka ce Allah yi salati, yanzu wanda ya ce Allah kai salati adadin ɗigon ruwan sama, adadal qadari wal madari, ai mala'iku sun san adadin. Akwai mala'ikan da aka wakilta in za a yi ruwa ya san adadin wanda za a yi. Idan aka ce Allah kai salati ga manzo Allah adadin auraqil ashjari, adadin ganyen bishiya na duniya, akwai mala'ikan da Allah ya sanar da shi. Amma aka ce wa da ali haqqa qadarihi, Allah ne kadai ya san wannan, ba wanda ya san haka kadari yawan qidari azim da darajojinsa wanda suke masu girma. Shi yasa aka ce salati fati guda ɗaya in kai ta a rayuwarka ta ishe ka. In kai ƙwaya ɗaya ta ishe ka har iya rayuwarka gaba ɗaya, domin salatin zai ta tafiya ne ba adadi. Wannan kenan. Sai abu na biyu, bari ba da misali. Wani lokacin aka ba da misali mutane sun fi gane abubuwa. Yanzu wa ya halicci jaki?
Allah ne.
Wa ya halicci doki?
Allah.
Ba su ne abubuwan hawa da ake hawa zamanin manzon Allah ba? Yanzu kuma sai Allah ya kawo sai muke hawa mota, muke hawa babur, har muke hawa jirgin sama. Ina fata an fahimta. Yanzu aka ce da a baka mota da a baka jaki, wanne ka fi so? Na?
Mota.
Mota ko? To yanzu da mota da jaki duka waye yi su? Amma ita mota kuma ɗan adam ne ya dabaru ko? An gane? Da ma kasancewar jaki Allah ne ya yi shi, in aka ce kuma ga jaki ga mota ka zaɓa ɗaya, wanne za ka zaɓa?
Mota.
Mota, saboda mai na farko ta fi gudu. Haka ne?
No.
Na biyu za ka tafi a cikin nutsuwa. Na uku za ka yi saurin zuwa inda za ka je. Amma wannan in aka tambaye ka tsakaninka da Allah da mota da jaki a gurin Allah wanne ya fi?
Jaki.
Yanzu da ka ɗauki wuƙa ka caka wa mota, da ka ɗauki wuƙa ka caka wa jaki, wanne ya fi?
Mota za ka caka.
Wanne za ka cakawa?
Mota.
Saboda me?
Ta ba ta da rai.
To shikenan, to ita salatul Ibrahimiyya an ce manzon Allah ne ita ko? Manzon Allah ne yayi. An gane? Shi kuma salatul fati shi ma manzon Allah ne yayi. Amma muƙaddara Muhammad al-Bakri tunda shi ya kawo abincin da salatul fati tun zamanin sahabbai akwai ta. Amma a kaddara cewa Muhammad al-Bakri ne yayi ta. Sai ka ɗauko misalin wannan motar, sai ka ɗauko misalin wancan jakin, wancan Allah ne yayi, wannan kuma ɗan adam ne yayi. Amma aka ce ka zaɓa ɗaya, wanne za ka zaɓa? In aka ce wanne ya fi gudu, wanne za ka ce? Amma aka ce a gurin Allah wanne ya fi? Jakin ko? To sa ka sai ka ba da misali kamar irin wannan. Ba wanda ya ce ma salatul Ibrahimiyya akwai wani salati da ya fi shi, saboda duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah ba za ka samu abin da ya fi wannan abin ba. Ina fata ana ganewa. Amma kuma wannan wata maziya ce ta daraja da baiwa da ɗaukaka da Allah yake ba wanda ya so. Yanzu bari ba da misali. An ce duk inda Sayyidina Umar ya bi shaidan baya bi. An gane? Amma kuma ba a faɗi wannan akan sayyidina Rasulullahi ba. Tunda an kawo ruwayan ma mata sun zo suna rawa, suna waƙa, suna abubuwa, manzon Allah yana nan. Amma Sayyidina Umar yana shigowa sai duk suka watse. Haka ne?
Na'am.
Sai annabi ya ce to ai duk inda Umar yake shedan baya nan. Wannan yana nuna cewa Sayyidina Umar ya fi manzon Allah? Ko kaɗan. An gane? Ko kusa ba a ma haɗawa. Akwai abin da ake kira maziyya, akwai abin da ake kira kuma al-afdaliya.
An gane? Za a ce wane ya fi wane, amma ba ana nufin ya fi shi daraja ba ne ko ya fi shi ɗauka. Sau haka salatul fati maziya take da ita. In ka yi ta, irin abin da za ka samu a gurin Allah ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma mafi yawancin masu cewa salatul Ibrahimiyya ɗin kaza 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 da sauransu, mafi yawanci mun fi yin salatul Ibrahimiyya ma, ko ba haka ba ne? Domin mu in muna salatul fati sai mai 1000, sai mai kaza, amma la mafi yawancin su da wahala ka samu da yake salatul fati 100 kullum, ko ba haka ba ne? To saka magana ta gaskiya shine ya kamata mutane su ringa karatu kuma su ringa bin malamai na Allah. Kada ka ci zaka biyo malamai na jami'a ko malamai na kan tebur ko malamai masu neman suna. In ka biya wa'annan za su kai ka sabaro ka ne kawai. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine amsa tambaya a taƙaice. Saboda haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Na'am.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna. Har yanzu muna magana akan ayoyin da suke magana akan munafikai. Domin suratul Baqara za mu ga ayoyin farko sun yi magana akan muminai. Aya ta farko alif lam mim zalika kitab la raiba fi, zuwa aya ta biyu zuwa har aya ta uku. Sai aka bawa wato muminai wa'annan ayoyi. Amma da aka zo kan munafikai da aka fara magana akan su, wai zalika allazina amanu, har sai da aka wuce summunin gaba ɗaya, sai da aka yi aya 13 Allah ya ta bayani akan munafikai. Saboda haɗarin munafunci. Munafuncin nan kala biyu ne. Akwai munafunci irin wannan da Allah yake magana a wannan ayar. Shi irin wannan munafuncin kaɗa'an kafirci ne. Man zahara al-islam wa katama al-kufr, ya bayyana da musulunci ya ɓoye kafirci a zuciyarsa. Akwai kuma munafunci ƙarami, wannan babba kenan wanda yake fidda mutum daga musulunci. Akwai kuma munafunci ƙarami, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul munafiqi salasun ko idza haddasa kazaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana wa idza ahada gadara. Alamomin munafiki guda huɗu ne. Idan mutum zai magana yayi ƙarya, in ka ji mutum yana ƙarya to ne ya ɗauki siffa ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlafa, in aka alƙawari shi ya saba. Wa idza tumina khana, idan aka amince da shi kuma yayi ha'inci. Wa idza ahada gadara, in aka yarjejeniya ta wani alƙawari akan ƙulla wani abu to zai zo ya rusa wannan abin. Wannan alama ce ta munafiki. To wanda ya haɗa wannan siffofin matuƙar musulmi ne to munafiki ne shi, domin ya haɗa siffa ta munafinci cikakkiya. Wanda kuma ya ɗauki ɗaya daga ciki yake yi ko ƙarya ko muna ko ha'inci ko kaza ko kaza a cikin guda huɗun nan, to ya ɗauki ɗabi'a ta munafunci yana yi, amma ba zai zama kafiri ba. Amma ita wannan aya tana magana akan munafikai waɗanda zuciyarsu ta kafirai ce. Wannan aya ta sauka ne lokacin da Sayyidina Abubakar Allah ya ƙara masa yadda da Sayyidina Aliyu suka zo suka haɗu da Abdullahi bin Ubay bin Salul, shine shugaban munafikai. Da suka haɗu da shi bayan sun gaisa, sai shi Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar Sai shi Abdullahi bin Ubay sai ke cewa marhaban bi Sheikh wa Siddiq, yake cewa Abubakar Siddiq marhaban marhaban, lale lale, kamar yana nuna maraba da shi har da girmamawa. Da ya zo wajen Umar ya ce marhaban bil Faruq alqawiyyu fi dinihi, maraba da al Faruqu, sai na Umar kenan, mai ƙarfi a addininsa, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne. Da ya zo wajen Aliyu sai ya ce marhaban ya bin ammin nabi, marhaban da ɗan ammin manzan Allah. To sai na Aliyu kun san shine babul ilimi, shi bai yi shiru ba, sai ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah ya kai Abdullahi bin Ubay, wala tunafi, kada kai munafunci. Faqala, sai ce ma qultu zalika illa li takuna illa li kauni imani ka imanukum, ban faɗa haka ba sai dan kasancewar imani na kamar irin imanin ku ne. Falamma tawajjahu qala li jama'atihi, bayan sun tafi sai ya faɗa wa jama'arsa, sai ce idza laqukum faqulu misla ma qultu, in kun haɗu da su to ku faɗi irin abin da na faɗa, mana ku yi musu daɗin baki. Ina fata an fahimta. To shine Allah yake siffanta mana abin da Abdullahi bin Ubay da makamantinsa suke yi. Yace wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani da manzo Allah na gaskiya, sahabbai kenan, qalu amanna, sai su mu ma mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah. Wa idza khalau ila shayatinihim, idan sun koma zuwa ga shugabanninsu da shaidanan da suke jagorantar su a cikin munafincin su, qalu, sai su ce inna ma'akum, ai mu ɗin nan muna tare da ku fi dini, a cikin addinin ku, inna ma nahnu mustahzi'un, kawai dai muna musu izgilanci ne, muna bayyana musu imani idan muna tare da su domin mu ringa jin sirrukan su, saboda mutane ne waɗanda suke ba su da wato tunani ko ba su da wayo. Abin da suke ɗaukar sabon manzo Allah kenan, marasa wayo. Ina fata an gane. Allah ce Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi dughyanihim ya'mahun. Allah tabaraka wa ta'ala zai musu sakayya na izgilancin da suke yi ga addinin Allah da kuma izgilancin da suke ga sabon manzon Allah. Sannan wa yamudduhum fi dughyanihim, sannan zai ci gaba da wato yi musu talala a cikin irin ɗimuwarsu da irin ƙetare iyakarsu da suke na kafirci, ya amahuna, suna masu ɗimaucewa, suna kai kawo a cikin wannan munafunci nasu. Allah ya ci gaba da bayyana mana su, yake cewa ula'ika allazina ishtaraw dalalata bil huda, wa'innan munafikai su ne wa'inda suka sai bata da shiriya. Ga shiriya sun santa, sun zo gurin manzala sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, amma sun ƙi yin aiki da shiriyar. Dan haka sun san gaskiya suka take. To shine Allah ya siffanta su cewa kamar sun sai bata ne da shiriya. Kaman kai ne kana da kuɗi mai kyau, sai ka je ka ba da su sai a baka jabu. Ina fata ana ganewa. To sai Allah ce fa ma rabbi hat tijaratuhum, lalle wannan ciniki da suka yi, kasuwancin su bai yi riba ba, domin sun taɓe, sun yi asara, saboda makomar su wuta ne. Allah ya kiyaye mu. Wa ma kanu mutadina, sannan kuma su ba su kasance shiryayyu ba a cikin irin abin da suke aikatawa na munafunci. Sai Allah ya ce mi.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Allah yake ba da misalin su, domin Allah yakan ba da misali ne saboda wani lokacin ɗan adam in aka yi mishi misali ya fi ganewa. Da yawa sai a maka bayani kai ta ai ta dogon bayani ka kasa fahimta, amma da an maka misali sai ka fahimci abin da ake nufi. Na haka shi sa Allah yake ba da misali a cikin Alƙur'ani, yake cewa masaluhum, misalin su wayannan munafikai a cikin siffar su, ka masalil ladzi istawqada naran, kamar wanda Ya kunna wuta ne a cikin baƙin duhun dare. Kana cikin duhu baƙi ƙirin, ka rasa yanda za ka yi, baka san abin da ke gabanka ba, baka san abin da ke bayanka ba. Saboda haka sai ka kunna wuta. To shine Allah ya ce misalin su kenan. Bayan sun kunna wutar sai Allah ya ce falamma aba'at ma haulahu. Shi wanda ya kunna wutar, lokacin da wutar ta haska abin da yake gefensa da gabansa da bayansa gaba ɗaya, ya ga abubuwan da suke kusa da shi, kaga kenan zai samu nutsuwa tunda ya ga abin da ke gaban shi, zai ci gaba da tafiya. To zahaba Allahu bi nurihim, kawai sai Allah ya tafi da wannan hasken nasu, ma'ana sai wannan hasken sai Allah ya bushe shi. Wata rakahum fi zulumatin, sai aka bar su a cikin duhu, la yubsiruna, ba sa ganin komai. Ina fata ana ganewa. Misalin su shine wato sun zo sun faɗi kalmar shahada. Da suka faɗi kalmar shahada, to shine misali kamar wannan hasken da suka samu. Da suka samu wannan hasken, shikenan sai kuma wannan hasken sai Allah ya kashe shi. Sai suka koma cikin duhu, ma'ana suka tafi cikin tsoro, suna cikin ɗimuwa, saboda sun bayyanar da kalma ta imani. To wannan kalmar imanin shine hasken da ya haska su, ya haska kusa da su. Lokacin da suka mutu suka koma zuwa ga Allah, to Allah ya kashe haskensa kenan. An gane ko? To sai su haɗu da tsoro da kuma azaba ta Allah a lahira. Kaga sun haska wuta, sun ga abin da ke kusa da su. Wutar ta ɗauke, sai kuma suka ɗimauce, ba san gabansu ba, ba san bayansu ba. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ya ce sun mun su wayannan munafikai kurame ne, ma'ana kunnuwansu a toshe suke, anil haqqi, daga gaskiya, fala yasma'unahu sima'a qabulin, ba sa jin gaskiya ji na karɓa, sai dai su ji amma ba za su yadda da abin da aka faɗa ba. Bukumin, sannan bebaye ne, ba sa iya faɗa alkhairi, saboda mai duk abin da za su faɗa ga manzon Allah ko addinin sa ba za su faɗa alkhairi ba. Allah ce umuyun, sannan makafi ne, an ɗariƙil huda, daga hanya ta gaskiya, ba sa ganin hanyar gaskiya. Fahum la yarji'un, sannan kuma su ba sa iya dawowa daga wannan batan da suke kai su dawo su karɓi shirya, ba sa yi. Ina fata ana ganewa. Wannan ya nuna cewa manzo Allah tabaraka ta'ala ya ga manzon Allah wayannan munafikan ba za su shiri ba, domin la yarji'una, ba za su dawo ba. Shi yasa daga cikin sabon manzon Allah da suka ga annabi ya riga ya san munafikan ɗaya bayan ɗaya, domin akwai Huzaifah bin al-Yaman, sahibu sirr Rasulullahi. Manzo Allah sai da ya ga mashi munafikan da suke cikin sahabbai gaba ɗayan su. Sannan manzo Allah ya ga mashi munafikan da za har ila mil qiyamati. Sai daga cikin sahabbai suke cewa me zai hana manzon Allah sallama ka sa wayannan munafikan ka bayyana mana su duk mu kashe su gaba ɗaya? Sai annabi ce a'a, ai idan na sa aka kashe su, ai wayanda suke gefe ba su san munafikai ba ne, suna gani muna sallah tare, muna cin abinci tare, muna mu'amala tare, abin da za su ce annabi Muhammadu yana kashe sahabbansa. Sa shi sa annabi sai ya ƙyale su. Amma da yawa sahabbai suna cikin tsoro. An ce da yawa sahabbai idan sun ga wani sahabi ya mutu a cikinsu ba sa samun nutsuwa har bayan wafatin manzo Allah, sai sun ga Huzaifah bin Yaman ya je jana'izarsa, sannan sai su ba da garantin cewa lallai wannan ba munafiki ba ne. Saboda shi munafiki yana da wahalar ganewa, yana da wahalar sha'ani, saboda Allah ne a bakinsa ma fir'auna a zuciyarsa. Kuma haka a mu'amala ta yau da gobe shi ma akwai munafunci, banda wancan munafuncin na kafirci, akwai kuma munafunci shi ma na mu'amala. Mutum zai zo ku mu'amala, ka gaya mashi sirrin kai komai, amma in ya koma gefe kuma sai zage ka. Ina fata ana gane. To duka wannan halayya ce ta munafunci wadda Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Shine Annabi sallama ke cewa zil wajhaini falaysa inda Allahi wajihan. Ma abocin fuska guda biyu, ya je gurin wa'ancan ya masa daɗin baki muna tare, ya je gurin wa'ancan su ma ya ce yana tare da su. Wannan ba a son irin wannan, gara ka zama kaifi ɗaya kawai, in yin yin, in barin barin. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ya ce ba sa komawa, ba sa dawowa akan wato gaskiya. Na'am.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت.
Na'am.
والله محيط بالكافرين.
Na'am.
يكاد البرق يخطف أبصارهم.
Na'am.
كلما أضاء أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce aw ka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadhara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu ladhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya ci gaba yake ba da misalin su, ya ce aw ka sayyibin minas sama'i, ko kuma su dai misalin wa'annan munafikai kamar a samu zubar ruwan sama ne mai yawa, sannan a cikin wannan ruwan saman fihi zulumatun, ana cikin duhu. Ka san idan aka yi ruwa, musamman a ce ba farin wata, to duhu yana ƙaruwa. Sai zama kuma bayan wannan duhun wa ra'adun, sannan akwai kuma tsawa, ana jin rugugu ɗin nan. Wannan tsawa an ce mala'ika ne yake ba da umarni, ya ce ruwa yi nan, je kai ruwa a gari kaza, je kai ruwa a unguwa kaza. Wanda hadisi ya tabbata cewa akwai wani bawan Allah da ya taho yana tafiya a cikin daji, sai hadari ya taso. To irin wannan tsawar da ake, sai Allah ya yaye mishi hijabin kunnensa, sai ya ji muryar mala'ika. Mala'ikan sai yake cewa ku je ku yi ruwa a gonar wani mai arziki a gari kaza. Misali a ce mutumin yana nan Kano ne, sai ji an ce ku je ku yi noma a gonar wani mai arziki a Kaduna, shi kuma a Kano yake. Kuma da aka tashi yin ruwan sai ga a gonarsa aka yi ruwan, ba a yi a ko'ina ba. Kaga me ya kamata yake nan? Kaga in zai shekara in zai mutu a Kano ba shi da arziki. Na haka kawai na ganin haka sai tattara kayan sai koma Kaduna, tunda an ce mai arziki a ina? A gari kaza. Sai haka yana tafiya wannan garin, nan da nan kafin shekara sai zama rich man. Kaga da ce ana samun irin wannan, ai da an huta. A da kaga an ce mai arziki a Tudun Fulani, kai sai ka ba unguwa. To irin wannan an ce umarni ne, wannan tsawar da zaka yi, sautin mala'ika ne yake ba da umarni, a je kaza, a je kaza. Ana fata ana ganewa. To ana cikin ruwa, ga duhu, sannan ga tsawa, wa barqun, sannan ga walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, suna sa yatsunsu a cikin kunnuwansu suna toshewa saboda wannan ƙaran tsawon da suke ji. Hadar al-maut, saboda jin tsoron mutuwa. Ina fata ana ganewa. Sai Allah ce wallahu muhidun bil kafirin, Allah mai kewayewa ne da iliminsa da ikonsa ga kafirai. Mana duk abin da kafiri zai yi, to Allah na kewaye da saninsa da kuma ikonsa, ba zai guje mishi ba. Duk abin da mutum zai yi ya gama, amma Allah ya san halin da yake ciki. Daga cikin malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan wasu daga cikin, kamar yadda wato a Ibn Mas'ud ya yi ruwaya cewa wa nasun minas sahaba qalu kana rajulani minal munafiqina. Wasu daga cikin sahabbai suka ce akwai wasu mutum biyu daga cikin munafikai min ahlil Madina, daga mutanen Madina, haraba min rasulillahi ila mushrikina, sun gudu daga gurin manzon Allah sun tafi gurin mushrikai. Fa asabahuma hadhal madar, sai wannan ruwan saman ya same su, allazi zakarallah, wanda Allah ya ambace shi, fihi ra'adun shadidun, a cikin sa akwai tsawa mai tsanani, wa sawa'iqun wa barqun, da kuma walqiya da kuma tsawa. Wa ja'ala kullama asabahu masawa'iq ja'ala asabi, a lokacin da tsawon nan ta zo suna jin wannan ƙaran, sai su ringa sa hannu suna toshe kunnuwansu. Ina fata an fahimta. Shine Allah ya saukar yake bayani akan wannan. Amma dai babban abin da Allah yake nufi shine misali ne na munafikai. Misalin munafiki shine yana tafiya a cikin ruwa, yana tafiya sai kuma ga duhu, a cikin duhun nan sai ga kuma sauti mai ƙara. Kazalika haula iza nazala Qur'an, haka nan suke idan Allah ya sauka. Wa fihi zikrul kufr mushabbahu bizulumat, a cikin Qur'anin Ya zama an ambaci kafirci, shi kuma kafirci shi aka kwatanta shi da duhu. Wal wa'idu, sannan aka ba da misali da narko na azaba, aka ce kafirai Allah ya yi alƙawarin zai sa su a wuta. Wa adal kafirina misali sa'ira ko. Saboda haka wal hujjatul bayyinati, da kuma hujjoji bayyanannu wanda su aka bayyana da walƙiya mai walƙawa, domin hujjoji kamar haske ne ake haska maka abu. Yasduna azana, suna toshe kunnuwan su, li Allah yasma'uhu, domin kada su ji shi. Fa yamilu ila imani, dan kada su koma su karkata zuwa imani. Wa tarki dinihim, kada kuma su ba addinin su. Wa huwa indahum mautun, a gurin su barin addinin su shiga addinin musulunci kamar mutuwa ne. To shine Allah ya ba da misalin haka, sai ce wallahu muhitun bil kafirin. Sai Allah ce yakadu albarqu yakhdafa absarahum, wannan walƙiya ta kusa ta fauce wato idanunsu, ta ɗauke idanunsu gaba ɗaya, ta ɗauke da gaggawa. Kullama adaa lahum, a duk lokacin da ta haska musu, mashau fihi, sai su tafiya a cikin wannan duhun. Kana cikin daji, ga dare yayi, ga ba fitila, sai aka yi walƙiya. Ana walƙiyan nan sai ka gabanka, kaga ba matsala, kawai sai ka kama tafiya. Kana cikin tafiyan nan sai kuma walƙiya ta ɗauke, abin da yake gaba kuma baka sani ba, kila akwai rami, kila akwai macizai, kila akwai kunami, baka sani ba. Kaga me ya kamata? Dole ka tsaya sai walƙiya ta ƙara haska ma, sannan sai ƙara yin tafiya. To shine misalin su. Ina fata an fahimta. Duk lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, to shine kaman wato wannan walƙiyar. Wa idza azlama alaihim qamu, idan duhun ya zo sai su tsaya. Waqafu tamsil izaji ma fil qur'ani min al-hujub qulubuhum wa tasdiquhum lima sam'u fihi mimma yuhibbuna wa qihim amma yakrahuna. Saboda shi Alqur'ani ya zo ne yana faɗar abubuwa da mutane suke so na aljanna idan sun bi Allah, sannan idan sun kisa, in sun saba wa Allah kuma za su shiga wuta, kuma kowa ya san mutane ba sa son wuta. Sai Allah ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim, da Allah ya so sai ya tafi da jin su, bi ma'ana jin da suke sai Allah ya ɗauke ya tafi musu da su, absarihim, da kuma ganin su na zahiri da suke gani, kamar yadda Allah ya tafi da ganin su na baɗini. Domin shi ido nan ga da kai gani ƙuru-ƙuru yana ganin zahiri ne, amma baɗini sai idan Allah ya haska wa mutum zuciyarsa sannan zai iya gane kuma abin da ke cikin baɗininsa. Sai Allah ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai. A nan akwai abubuwa da ya kamata mu kula da shi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala kullum ba abin da yake so irin a yi imani da shi, a yi imani da annabinsa, domin a shiga aljanna a samu tsira. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake so sai a yi imani da shi domin a shiga aljanna. Hamma kullum sauƙi ake nema wa mutane, kakai ta tsananta wa mutane. In kana tsananta wannan, ƙarshe mutane ma korarsa kake yi. Ina fata ana ganewa. Shi za ga Allah Tabaraka ta'ala kullum yana jan hankalin mutane, yana jan hankalin mutane, yana sauƙaƙa wa mutane. Dole mu zama masu sauƙi, sannan kada mu zama kuma masu gaba. Me gaba? Da yawa yanzu illa take samun mu shine tsakanin musulmi da musulmi. Wannan yana zagin wannan, yana zagin wannan, bai da amfani. Shi addinin musulunci wallahi ba wanda ya isa ya fidda kai daga cikinsa sai in kai da kanka ka fita. Idan kana ɗan izala, baka isa ka fita ɗan ɗariƙa daga musulunci ba, don musuluncin ba naka ba ne. Idan kana ɗan ɗariƙa, baka isa ka fidda ɗan izala daga musulunci ba, don musuluncin ba naka ba ne. Idan kana ɗan shi'a, baka isa ka bar ɗan izala daga musulunci ba, don ba naka ba ne. Musuluncin na waye? Na Allah ne. Ina fata an fahimta. Fahimta ce kowa da tasa, kowa kuma akwai abin da ya yarda da shi, kuma kowa yana da hujjarsa. Abin da ba a so addini kai abu ba hujja. A ta magana ganin wata da ce wannan sai ani na ga wata, wannan ban yarda ba, ni ban ga abin rigima a ciki ba. An ce an ga wata, mun ɗauka, kai kuma ce baka yarda ba sai ka gani, shikenan Allah ya karɓa. Me ne rigima? Ko ba haka ba? Ni ga nake duk irin wannan abubuwa abubuwa ne da bai kamata muna wahal da kanmu akan su ba. Saboda haka addinin musulunci abin da yake so shine haɗin kai da ƙaunar juna. Hatta a sahabban manzon Allah fa muna gani ana samun saɓani da yawa na fahimta, sai aya ta sauka, amma sai wannan sahabin ya fahimci wani abu daban, wancan ya fahimci wani abu daban, kuma an zo gurin manzon Allah ya ce kowanne daidai yake. Hatta Qur'ani, akwai lokacin da wani ya zo yana karatun Alƙur'ani da sai na Umar ya ji, ya zara takobi sai yana yin sabo. Aka zo gurin manzo Allah sallama ya ce karanta, da ya karanta annabi ce haka za a unzila, haka aka saukar da shi. Kai ma karanta.
Shi ma ya karanta ce haka haka za unzila, haka aka saukar. Yasa annabi ya ce unzila hadal qur'an ala sab'ati ahrufin, an saukar da wannan alqur'ani a bisa harfa guda bakwai. Shi zaka ji kana karanta Shatibiya, za ga yana kawo maka qira'a mutum bakwai, amma ruwaya sai ya kama ruwaya ruwaya, duk mutum ɗayan nan akwai rawuye mutum biya ƙarƙashin sa, sai ga karatun ruwaya ruwaya guda 21 zaka sama a Qur'ani. Idan wani na karanta alqur'ani, in ka ji in baka sani ba sai ka ce wannan ma sabo yake yi. Ina fata ana ganewa. Sai dai kawai saboda hikima ta alqur'ani, za ga akwai wasu abubuwa da kuma in kana ƙira'ar ma za ka gane cewa lallai wannan akwai ta ƙira'a da take. Misali yanzu, qul unabbi'ukum bi khairin min zalikum, akwai wanda suke cewa qala a unabbi'ukum, amma saboda mu muna cewa qul unabbi'ukum, masu ƙira'ar Warshu. To in ka zo mai cewa qala unabbi'ukum, qala ka'idata za ga an yi kafin sai an yi alif baki sannan sai a yi lamun. Amma ita wannan qala unabbi'ukum za ga an yi ta a haɗe, alama ce ta cewa ba a raba ta, akwai wanda suke haɗe ta. Akwai ƙira'ar Ruwais da ƙira'ar Yaqub, idan suka zo fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu, suna cewa fasalu ahlaz zikri, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu. To in ka zo karanta Qur'anin, ko da zaka ce fasalu, a ka'idar fasalu da ake rubutawa za ka yi fa'un da alifin sannan kai sinin. To amma duk inda fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu take, za ga a haɗe take, ana maka ishara ne akwai masu cewa fasalu ahlaz zikri. Ina fata ana ganewa. To tunda ha a Qur'ani ma akwai bambance bambance, to dan haka dole a hadisi ma zaka samu akwai irin wannan, wannan ya fahimci wannan abin daban, wannan ya fahimci wannan abin daban. Kai wasu ma da suka ce mu gaba ɗaya ba ma yadda da hadisan ba gaba ɗaya, suka ce ƙarya aka yi manzon Allah. Ba muna da irinsa ba? Ƴan Qur'aniyun. Mun taɓa yin magana da wani sai ce shi a cikin hadisan annabi ƙwaya ɗaya yadda da shi. Na ce wanne ne? Sai ce wa qala rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wa qala rasul, manzo Allah ya ce inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana, sai shi ma dan a Qur'ani ya zo. Amma duk inda kace qala rasul kaza sai a bai yadda ba. To ya zaka yi da shi? Kuma in ka matsa mai sai ce to ai sahabbai da Qur'ani suka yi aiki, ba sai aiki da hadisi ba. Ina fata ana ganewa. Ya zaka yi da shi? Sai ka ce makafiri ne? A'a, sai ka ƙyale shi da fahimtar shi, sai ka roƙi Allah, Allah ya sa mu dace. Kuma abin da zai ba da mamaki shine Allah ya kai mu lahirar lafiya, amma ba yanzu ba. Wallahi za ku yi mamaki, in dai ka yi wanda Allah da maza Allah, insha Allah kana cikin aljanna. Maganan ka fahimci kaza ba ka fahimci kaza ba, duk Allah ba ruwan shi. Shi Allah abin da yake so ka yarda da shi. Mu gane akwai wanda fa ba su ma yarda da Allah ba, su kuma sai ka yaya, wanda su ne ake son ka jawo su su zo su yarda da Allah din, su yarda da manzon Allah. Da haka ƴan uwa, Allah Tabaraka wa ta'ala idan muna kallon alqur'ani da kallo na basira, muna tadabburi a cikin ayoyinsa, dama shi sa ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Qur'ani ba ka karanta shi, ana son ka ringa tunani a cikin sa, zaka ringa gano abubuwa da Allah yake nufi a ciki. To za mu ga cewa Allah ba abin da yake so ga bayansa sai rahama, sai jin kai. Shi sa yake ta kawo misalai, au ka sayyibi minas sama'i, au kaza, au kaza, yana ta kawo misalai wai dan ka gane wannan hanyar mara kyau sai ka bita, wannan hanyar mai kyau ce ka bita. Allah ya sa muna ganewa. Muna roƙon Allah tabaraka ya tabbatar da mu akan siratal mustaqima. Na'am, sai Allah ya ce me?
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء
Na'am.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun.
Allah ya ci gaba yana kiran mutanen Makka, amma wannan aya tana magana da duk mutanen duniya ne gaba ɗaya. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da mutanen da suke imani da wanda ba su yi imani ba gaba ɗaya, Allah yana kiransu zuwa su zo su yi imani da manzon Allah, domin in suka yi imani da manzon Allah to sai Allah ce to ibudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta wa Allah nan da ya halicce ku alhalin da babu ku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci mutane alhalin da babu su, kamar yadda Allah ke gaya wa Annabi Zakariya, wa qad khalaqatuka min qablu wa lam taku shay'a, ai mun halicce ka da babu kai. Shi yasa duk wanda suke musu da tashin alkiyama Allah zai tashi mutane, to akwai hauka da rashin tunani a cikin lamarinsu, domin da ya samar da kai babu kai, to ai ya dawo da kai bayan ka mutu, wannan ya fi sauƙi. Ina fata ana ganewa. Yanzu da wanda ya ƙirƙiri mota, da wanda bayan motar ta lalace sai je ya kwaskwarima ya sa mata tawi ya dawo da ita, wanne ya fi gwaninta? Wanda ya ƙirƙira, ko ba haka ba? To shi Allah shi ya halicce mu da babu mu, to kuma sai zai dawo da mu, mai abin wahala a ciki? Ba wani wahala a ciki. Shi sa Allah ce ku bauta wa Allah da ya halicce ku, wallazina min qablikum, sannan shi ya halicci waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, domin haƙiƙa idan kuka yi haka za ku kiyaye kanku daga faɗawa azabar Allah. Allah kiyaye mu. Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan. Allah sai yake gaya mana irin ayyukansa. Abin da yasa Allah yake faɗa wannan ayyukan saboda mai hankali ya tsaya ya nazari, ya gani cewa shin bayan Allah ya ce shi yayi, akwai wani wanda ya zo ce shi yayi wannan aikin? Babu. Allah ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa. Ga ta nan a shimfiɗe, babu wani guri da yake da santsi, babu wani guri da yake kamar in ka zai zaka rifta ka faɗa, amma Allah ya sa mata wato duwatsu ya kakkafe ta. Ina fata ana ganewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai, shi ya kaza, shi ya kaza. To kuma ba a samu wani wanda ya zo ce shi yayi ba, to sai ce shi yayi, to me ya kamata kai? Sai ka yadda. To dan ka yadda shi yayi, sai ya ce ma to kuma ina son kai min kaza, me ya kamata? Sai ka yi mishi abin da ya ce. Domin wannan bautar da Allah ya ce kai fa jarabawa ce kawai Allah yake maka. Wannan bautar ba abin da za ta yi mishi. Ko ka bautawa Allah ko ka bautawa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala shi abin bautawa ne. Ina fata ana ganewa. Shi yasa Allah ce shi ya halicci ƙasa ta zama gata nan shimfiɗaɗɗiya, was sama'a bina'an, sannan ya gina sama gata nan ta zama saƙafan rufi, ba ta taɓa faɗowa ba, ba wanda zai ce ta karkace, ba wanda ya taɓa jin wani guri ya tsage an je an gyara. Tun daga farkon duniya har zuwa yanzu yanda take haka take. Kuma Allah ya hore mutane su hau saman, su hau jirage, su hau kumbo Apollo, su duk abin da za su, amma ba a taɓa jin cewa an samu matsala ba saboda aikin Allah ne. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati, da ruwan ya sauka daga sama ya sauka a ƙasa, sai ƙasan nan ta kumbura, sai tsirrai suka ringa fitowa da 'ya'yan itatuwa. Rizqan lakum, wannan Allah ya arziki a gare ku, ku ci, sannan dabbobinku su ma su ci ciyawa su girma, sannan in sun girma ku kama su ku yanka su ma ku cinye su. Da Allah ya ga dama sai ya sa dabbobi ne za su ringa yanka mutane. Ina fata ana fahimta. A ga da yanzu yanda sallah ta matso nan da kowa sai ya shiga fargaba. To sai Allah bai kaddara haka ba, saboda ni'imarsa sai ya sa ku ne za ku dinga yanka dabbobi, ka ɗauko saniya ka yanka, raguna ka yanka, kaji ka yanka, kuma halak malak. Da za ka kawo mutum ka yanka kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce duk wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Sannan duk wanda ya kashe rai haka kawai sakamakonsa wuta, Allah ya kiyaye mu. Amma nan sai Allah ya halatta muku mata Allah kuma li an'amikum. Duka wannan fa ni'ima ce ta Allah yake gaya mana. Sai Allah ce to tunda na muku wannan abin fala taj'alu lillahi andada, kada ku sa wa Allah kishiyoyi, ku ce kuna raba kafa kuna bautawa Allah kuna kuma bautawa wani. Domin su kafaran Makka abin da suke cewa ai ma na abuduhum ila liqaribuna ila Allah zulfa. Aka ce me yasa kuke bautar gumaka, ka sassaka abu da hannunka kana bauta masa? Sai ce a'a, ai su wa'annan muna bauta musu ne saboda su za su kai mu zuwa ga Allah. Ma'ana su ne wasila, su ne tsaninsu da zai kai su zuwa ga Allah. Allah ce to kada ku yi haka.
Fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, domin shine mahalicci. Wa'annan da kuke bautawa ba sa halitta komai. Wa antum ta'lamun, alhali ku kun sani cewa ba abin da suka iya muku. Shi sa cikin sahabban manzo Allah akwai wani wanda ake kira Amr bin al-Jamuh, Allah ya kara masa yadda. Gurgu ne, sai ya zama yana bautar gunki, mutumin Madina ne. To ƴaƴan shi kuma matasa ne samari, sai suka musulunta, kuma suna son shi ma ya musulunta, saboda kullum in ka samu alkhairi ƙoƙari ka jawo dan uwanka shi ma cikin alkhairi, to balle uba. Amma sun rasa wace hanya za su bi ya gane. Saboda haka yana da gunkin da yake bautawa. Kun san su kafirai na Makka da sauran kafirai masu bautar gumaka suna yin gumaka ƙanana ƙanana a gidajensu, sannan suna da manya-manyan gumaka kuma da suke a Ka'aba, wanda lokaci zuwa lokaci za a je a bauta musu. Misali kamar a Makka a Ka'aba akwai gumaka 360 kamar yadda aka faɗa adadin kwanakin shekara. Sannan akwai Lata, akwai Huzza, akwai Manata, akwai Hubal. Kowanne akwai abin da yake sawa a je gurinsa. In ana neman kasuwa ta tsaya, sai a je gurin Lata misali. Idan kuɗi ake nema ko za a yi tafiya fatauci, sai a je gurin Manata. Idan ruwa ake nema ya sauko ana cikin fari, sai a je gurin Uzza. Wannan misali nake bayarwa. Haka suka kasa kowa da irin aikinsu. Sannan wannan guda 360 ɗin su kuma kamar House of Reps ne. Kowace ƙabila da kowace unguwa akwai nasu gunkin, shine matsayin wakilinsa a Ka'aba. Misali sai a ce mutanen Tudun Fulani ga nasu, mutanen Kurna ga nasu, mutanen unguwar Daɓai ga haka. To bayan wannan kuma kowa yana yin gunki aje a gida saboda emergency call, kiran gaggawa. In abu ya zo, maimakon sai ka taho, a'a, kawai sai ka tsaya a nan sai kai abinka. To Amr ibn Jamuh yana da irin wannan gunkin da yake a gida, sai ya wanke shi, ya sha mishi turare, ya shafa mishi mai, ya ta kyalli, yana bauta masa. Sai wannan ƴaƴan suka je suka ɗauke wannan gunkin, suka je suka jefa shi a cikin wata kwata. Ya zo zai bauta bai gan shi ba, hankalin shi ya tashi, ina aka kai Allah nawa? Ya je ya zagaya, ya zagaya, can sai hango shi a cikin kwatami. Da ya ɗauko shi zai wanke shi, ya sa masa turare, ya ta ba shi haƙuri, kai haƙuri, ba ni ne maka ba, kaza kaza, ya ajiye shi, cigaba da bauta. Washe gari suka ɗauki, suka ƙara jefa shi, suka haɗa shi da wani ɗan kwikwiyon kare mushe yana wari, suka ƙulla shi. Da ya zo sai fara tunani, wannan abin da Allah gaske ne ba zai bari a mishi haka ba. Daga nan sai fara tunanin imani. To a ƙarshe yaran sai suka fito fili suka bayyana mashi cewa sun musulunta, ƙarshe shi ma kuma ya musulunta. To da ya musulunta Amr bin Jamuh, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya zama an zo za a tafi yaƙi. Sai 'ya'yan suka ce, baba, na farko ka tsufa, na biyu kai gurgu ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala sai laysa alal a'ma harajun wala alal marid harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun da sauransu. Allah ya kawo uzuri, shi gurgu, makaho da sauransu an mashi uzuri. Sai wannan 'ya'ya suka gaya manzon Allah cewa su za su je yaƙi gaba ɗaya, amma babansu ya zauna. Annabi ce ba komai, shi ya zauna, dama Allah ya mashi uzuri. Da suka gaya mashi, hankalin shi ya tashi, shi kuma so yake je yaƙin nan. Ya zo gurin manzon Allah sai, ya Rasulullah, ‘'ya'yana sun zo sun same ni, ba sa son in je yaƙin nan, ni kuma ina son lalle sai na je. Sai ce, ya Rasulullah, ina son ka yi min izini, wannan gurguwar kafar tawa nake son ta taka dandamalin aljanna. Annabi sai an maka izini. To shine aka tafi yaƙin, a wannan yaƙin kuma ya shahada. Ina fata ana ganewa. To a taƙaice dai ina magana akan masu bautar gunki. Allah ce to fala taj'alu lillahi andada, kada ku dinga sa wa Allah kishiyoyi, antum ta'lamun, ahlin kuna sani. To ba gunki kadai ba, akwai wanda ba gumaka suke bautawa ba. Kowane irin abu ne za ka je ka yi wani aiki dan kana ganin cewa zai baka wani tasiri, ko zai taimake ka, ko zai maka wani abu wanda Allah ne kamata ya maka amma kake so shi ya maka, to wannan abin ya zama ɗagutu a gurinka, kuma ya zama kamar gunki a gurinka. Saboda haka kada ka yadda ka sa wa Allah irin wannan, wa antum ta'lamun, a halin kuna sani. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Na'am. Alhamdulillah, kamar yadda muka tsara wannan karatu za mu ringa yin shi ne awa ɗaya, kuma lokacin ya riga ya cika. Ina ganin khairul kalami ma qalla wa dalla. Fiyayyen zance shine abin da yake ko da ɗan kaɗan ne Amma aka samu fa'ida kuma aka shiryatu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a ladan da mu da ku gaba ɗaya. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Domin shi Alƙur'ani da mai karanta shi, da mai sauraren shi, da mai kallon shi, duka ana cikin lada ne. Ko musamman a cikin irin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace da daren nan na Lailatul Qadari. Allah ya gafarta wa iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka gabata, waɗanda suke da rai da mu da su, Allah ka sa mu cika da imani. Ƴaƴayenmu da matayenmu Allah ka yi musu albarka. Allah ka shirye mana da su. Garuruwanmu Allah Tabaraka wa ta'ala ka kawo mana arziki. Allah ka yaye mana kunci da damuwa. Harkoki da ake fama da su na tsaro Allah ka kawo ɗauki a wannan ƙasa tamu. Allah ka yi mana maganin abin, Allah ka tsare mu duk inda za mu shiga, albarkar manzon Allah. Da fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. أكبر الله أشكر.
Alhamdulillah.